Ni fa ina mamakin wasu mutane a arewacin Najeriya masu fashin baki akan maganar da Very Dark Man ya yi. Ya yi magana mafi yawancin kuskuren da ake cewa da ya generalize ɗin kalma Hausa, yake cewa komai sai ya ce Hausa Hausa, baya kiran Arewa ko? Sannan kar ku manta cewa nan fa Arewa muna Hausa land, ƙasa Hausa. Dole duk abin da ɗan kudu zai kira dai ya ce Hausa. Ba dole ne sai ya ware maku cewa yaren kaza, yaren kaza, ba Fulatani, ba Nufi ba, kawai dai Hausa land ake magana. Yana magana akan ƙasar Hausa. Kar ku yi magana ga ku aza shi wai shi da ƙabilar ta Bahaushe yake magana. Ko? Saboda alkhairi in ya zo za ka ji inda Arewa ne za a ce Hausawa, haka kuma in sharri ne da an faɗi Hausawa ba zai zama dole sai mun riƙe akan ya mana laifi ba, illa dai abin da ya faɗa mu yi nazari da lissafin maganar da ya faɗa, shin gaskiya ya faɗa? Cikin kalamai ne yana nuna mana cewa mu ne matsalar Najeriya, saboda nan Hausa ne kidnapper, shine kuskuren da muka ga yayi. Da bai ware ba irin waɗanda mu Hausa muke zargi su a kidnapper, bai faɗa haka ba. Hausa ne kidnapper, Hausa ne bandit, Hausa ne Boko Haram, ma'ana duk dai ƙasar Hausa nan Arewa duk wa'annan abubuwan ake yin su. In ka ga mabaraci yake magana, Bahaushe ne. Amma kuma akwai wani abu da ya ce kuma muna da kai muna ganewa. Dan har ya kawo misali da Ali Nuhu, wanda yake cewa su an ɗauko Ali Nuhu za a Nigeria fim da shi da tunanin duk ya za a yi ma ko magana da Turanci ya ce, amma yana buɗe baki ya fara magana duk sai da suka yi shock, duk sai da ya girgiza su. Ya ce muna ganewa fiye da tunaninmu, muna da mutane 'yan masu kai nasu ɗauka. Ya ce amma wace hanya ce mun zo tun daga kasuwanmu, yake cewa mun zo mun riƙe irin wulbaro, mu ta tura wulbaro ko kuma shoemaker ko kuma gadi. Ba mu ma san yadda za mu yi ba daga 'ya'yanmu sun taso mu dinga taimaka masu, muna irin jefa su ga injiniyarin da mina su koyi aikin su daina irin wa'annan abubuwa. Sannan mu ɗauki yara mu je mu kai su almajiri su kudu. Wannan ai magana ne na gaskiya. Za ka ga mutum yana iya kashe ma yaro ne ko miliyan nawa ne ya je ya karatun boko, amma wurin karatun Ƙur'ani nan ne za ka ga an jeho yaro ba ruwanka da shi. Wani in ka tura shi makaranta sai dai ya sauka ya dawo, duk kwarkwata da miye, ka je ka ga yadda suke rayuwa, kawai ba kai ka haifa ba. Ai wannan magana ne na gaskiya, mu gyara muna. Ya faɗi abubuwa da dama da dama da dama anda ƙarya ne duk duka ka ce ƙarya ya faɗa ga maganar Arewa. Matsalar ce mu ne 'yan Arewa. Kalmar dai da ya ce Bahaushe, da 'yan Arewa ya ce da ya fi daɗi. Kuskure da ya ce Bahaushe, Hausawa shin sori. Hausa, Hausa, Hausa. Shi ma'ana yana magana Hausa land. To ƙawata ya ce Arewa, mu kuma nan muna san Arewa, shi kuma kawai Hausa land yake magana akai. Yanda 'yan abu ya faru za mu ce Yarbawa, in nan yankin Yarbawa ne, in yankin Inyamurai ne, kowace kabila ne za ka ji mun ce Inyamurai. In ba ku tuna ba ga abin da ya faru ga wata kabila ta Uroma, Inyamurai kawai muke cewa, saboda yankin su ne abin ya faru. To wannan shine, Ubangiji Allah sa mu dace. Amma dai gaskiyar magana mu ne ya kamata mu yi nazari mu san wace hanya za mu bi mu gyara rayuwar 'yan uwanmu, mu tsara rayuwarmu ta ci gaba, ba wai mu ci gaba da zama irin kamar yadda ya ce ba. Gan mu tsaya mu ci gaba da wannan rayuwa, haka za mu ƙare in mun ka ci gaba da bin wannan rayuwa tun ta jahiliya biyu.